Allah yana yaban masu zikiri, yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim allazina yadhkuru. Dan me aka yi ta? To ainihin suka ga dai an yi ta dan iko na Allah, kuma sai Allah saboda yawan zikiri, in mutum ya azkari, in ban da zikiri me zai sa ya fahimci wani abu ko? Huwa al-awwal, huwa al-akhir, huwa al-zahir, huwa al-awwal, huwa al-akhir, huwa al-zahir, huwa al-batin, wa huwa bi kulli shay'in alim. To in dai ba da zikiri ba, yaya za a gane sifan awwaliya? In ba da zikiri ba, yaya za a gane akhiriya? In ba da sifan zikiri ba, yaya za a gane zahiriya? In ba da zikiri ba, yaya za a gane batiniya? Ba shi yiwuwa sai da zikiri, kuma ba za a ce da ido za a gani abin ba, a'a. Wai tafakkaruna fi khalqi samawati, saman ma da aka halicce ta gaba ɗaya, sammai bakwai din, ya aka yi ne? To sai suka Allah ya kisa musu ilhama, suka gano wani mulki na Allah, suka tabbatar lalle akwai wani abu, suka ce kai rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka. Sun gane kenan. Duk wani tarbiyya akan haka yi, ya gano wani abu na girman Allah, ya tabbata wannan ganin girman Allah da zuci shine ganin da ake cewa ana yi. Ka gano yanzu wato jemage baya ganin abin da zai da ake gani da rana, saboda mai dishi ɗakin dukuri, dishi ɗakin dukuri. To kaga ido ne, ido zai ga abin da yake yafi ƙarfinsa. Ai ba daidai ba ne ba, ido ya fi Allah ya fi ƙarfin ido ya gashi. Ai irin wannan ganin man wanda man aman amma wane ne ya fi kowa makauta? Wanda zuciya ta lalace. La tudriku al-absaru wa huwa yudriku al-absara. Shi Allah ba za a gan shi ba, ganin da ake cewa ana ƙarya. Wa huwa yudriku al-absara, shi yake rizkar da ganin idan duna. Wa huwa al-latifu al-khabir. Amma sai abin ya sadu yanzu lokacin da mutumin da yake kwance a gonan wani mutum yana kwance, sai gamshi ta taho ta zo kusa da shi, sai ta ringa haka za ta same shi in ya motsa, ya ƙi motsawa. Kafiri ne shi kuma mai gonan musulmi ne, yana kallo, yana kallon ikon Allah. Mutumin na zaune yana kwance yana bacci, miciji kuna haka can, sai duhu na kunama sai ya taho. Da ya taho sai ko zo ya gantsara masa cizo, shi macijin ya harbe shi da ƙari, sai ya koma. Kai maciji sai ka juye sai ka mutu. Wannan mutum na kwance, maciji ya mutu, wannan mutum yana kwance. Sai mai gona ya ce ya tashi, ya tashi kai. Da ya tashi sai yana farka, sai ga maciji son gangan. Sai ne da bai ce a'a kai Allah ya laddafa maka. Kun ga ladafa ta Allah, ladafa kenan ta Ubangiji. Wa huwa al-latifu al-khabir. Kaga ya mutumin ya zama ya samu lafiya wato da lafan Allah. Shi ko yana bai bin Allah, bai bin Allah. Da lafan Allah ta same shi. To shi kenan Allah da iko nasa sai wannan mai gona ya ko ce tashi, ya tashi ya faɗi ya ce a kai an gama da shi. To kaga kai baka bin Allah, ga Allah abin da ya maka. Ya ce a nan yi musulunta. Wa huwa al-latiful khabir. To qad ja'akum basairu, ku masu inkarin waliyai da suke cewa wato ainihin misalin ana yin azkari ana ganin sirri. To wa huwa al-latiful khabir, ga shi Allah latiful khabir ne. Qad ja'akum basairu min rabbikum, abin lura duk sun zo muku daga Ubangiji. Abin lura, abin da ku zo ku gane haƙiƙar Allah na kusa da ku, Allah baya nesa da ku. Wa fi anfusikum, ku dubi halittar ku, wa fi anfusikum afala tusiruna, wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'aduna. Duk ba ku gani? In mutum ya ce ba zai ga ainihin maganar wa fi anfusikum ba, ya lura da kibtawan idanunsa, ai ba shi ke yi ba. In ba ganin tocilan sai an danna, to idanunsa fa wa ke kibta masa? Ya tabbatar da mai kibta masa. Wa nahnu Aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsiruna. Lokacin da mutuwa ta zo mutum, ai ba wani wanda ya san abin da mutumin ke gani sai shi Allah Allah. To lokacin da yake cewa Allah ɗin nan fa akwai shi abin da yake Allah ya tsuni masa shi da zuciyarsa, amma kai ku ba za ku gani ba. Falaula idza balagatil hulqum antum hina idin tanzurun. Kuna kallon mutum amma ba ku san me yake ciki ba, amma shi yana ganin abin da yake gani. Waye ne wannan?
Barau ne.
Ha? Ya
Ai, na ga garin sa ya fi.
Allahu akbar, bawan Allah, da gaskiyarka. Hada huwa ahsanu, hada huwa ahsanu. To tunda ka zo bari in karasa ka cika naka, dama ka je kai naka ne. Kun gane ko? To misalin da aka ce wa fi anfusikum afala tubsiruna. Yanzu maganar da nake nan, in an bi hanyar auliya'u, wa ke yin ta? Wala a hankali kar wani mai ji ya ji. Tamadalla. Ainihin daga hannun da nake yin nan, akwai kusa da ta daga ni? Ko akwai wani roba? To waye ya daga? Me abin ne? In zan tashi, ina kusar da ake tabawa ta mota ta tashi, akwai ta a jikin mutum? Ai babu ko? To a taƙaice wa fi anfusikum afala tubsiruna. Ba kwa ganin ainihin ɗabi'o'in jikinku, wane ne a jikinku yake ba ku iko yake wani abu tasarrufi? Babu ai. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah ya ce, wato mu ɗin nan kowace irin dabba aka yanka, mu ne muka fi kusa kowane abin halitta, wato kusaci da ainihin wato janna'iza. Janna'iza ina kuwa. Amma Allah ce ya fi wannan janna'iza kusa da abin yanka ko da abin kashewa. Saboda haka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk masiba ta jahilci, masiba ta kafirci, ta tsaya akan ƙin zikiri, ta tsaya akan ƙin maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ce baya son la ilaha illallah, to ya sani bai da addini. Matukan ya mutu a haka, yake zikiri kafirci ne. In ya mutu zai tafi lahira munhaniƙan, zai shaƙu gabanin, ba zai iya la ilaha illallah ba, ba zai iya ba shi in za mutu. Ana kuma so a mutu da ita. Muhammadu Abdullahi wa rasulihi, ko duk mutumin da yake ba ya san maulidinsa, to lokacin da manzo Allah ke zuwa kan mu'minai, to shi ba za su gurin shi ba. Ko manzo Allah na tare da dukkan halitta, inda Allah ke mulki, annabi na gurin. Ko kin ko sun ki ko sun so, annabi inda Allah ke mulki, to annabi na gurin. Kuma Allah ya miƙa masa hukunci a gurin. Idza kana Allah yu'ti kulla shay'in, to wa rasuluhu huwa al-qasim. Duk abin da Allah ya bayar na rabo, to manzo Allah shi ne mai rabawa. Shi kuma da ainihin wato muƙarrabansa masu masa aiki. Masu masa aikin nan su ne auliya wanda suke kusa da shi a gawasu. An ce dukkan su duk mushrikai ne, to ina mutum zai shiga? A gawasu masu taimakon, ai taimako aka ce gausi, in ka ce gausi mai taimako kenan. A cikin dukkan abin da Allah zai yi, annabi zai yi, amma shi ma yana da ainihin hakimai. Yana da sarakunan yanka, sarakunan yanka kuma suna da hakimai, sarakunan yanka suna da hakimai, hakimai suna da ainihin dagacoci, dagacoci suna da masu unguwa. To haza amrun min amrillahi na duniya kenan. To wallahi tallahi lahira ne. Yanzu mu ɗin nan yanzu da aka kasa mu har muke baiwa mutane wazifa. Daga cikin muna baiwa mutane wazifa, sai kuma mu wa wani izini ya je shi ma ya ba da wazifa. To ina ce wannan duk shi ne a ɓoye. Aiki kafa sai ya ɗora Bakinsa kai. A haka aka same shi, ana juya su, ana juya shi. Shin kan in bai zama waliyi ba, abin da ya samu waliyan ya same shi? Jama'a, to wanda ya bi waliyai zai zama waliyi. Wanda ya bi mai sai da turare da wanda ya bi mai ɗaukan kashi a shadda yana bin sa baya, in aka tafi gurin zama za a shaida mai bin mai kashin nan, za a ji warin kashi a jikinsa, ba kuma shi ɗauka ba. In aka tafi, aka tafi, aka je aka samu mutane, mai bin mai turare za a ji alamun ƙarfin turare a jikinsa. Wallahi azimi haka yake a cikin bayanin auliya. Wato ka zo maƙera, ka zo maƙera, ka zo maƙera, ka zauna gurin maƙeri yana ƙira shi rigunansa, wato ainihin duku-duku, kai ku ka zo da farar riga, to insha Allahu kafin ka tashi duk sai jikinka ya busu busu busu. Kaga tabbatan farki kenan da ainihin gaskiya da ƙarya. To saboda haka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu bi auliya'u, su ne ahlul zikiri. Fas'alu ahlal zikri in kuntum la ta'lamun bil bayyinati wal zubur. Saboda haka insha Allah na goyi bayan ku ya ahlal zikiri, na goyi bayan ku ya ahlal zikiri. Ku tashi tsaye da ma afdalu ma qultuhu ana wallazina min qabli. La ilaha illa Allah sayyidina wa maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Fatiha wal fatiha.